ومقداره العظيم.
وأما شربه صلى الله عليه وسلم.
Amma yadda abin shan manzo Allah sallama yake, yadda manzo Allah sallama yake shan ruwa ko yake shan wani abu, ya yake yi?
فقد كان يستعذب له الماء.
Haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa sallama yana son ruwan daɗi, ana bashi ruwan daɗi.
أي يطلب له الماء الحلو.
Ko kuma wato a nema masa ruwa mai daɗi sosai.
نعم. قالت عائشة.
Wato hulu, ruwan da yake akwai wani ɗan abu na zaƙi a ciki, kamar abin da yake an ɗan zuba wani abu na alawa haka ko sukari ko wani abu a cikinsa haka. Alma'ul azbu, ruwan daɗi gare gare wanda ba komai a ciki. Ma'ul hulu, wanda yake an ɗan sa wani abu mai sukari a cikinsa.
نعم. قالت عائشة.
Nana Aisha ta ce,
كان يستعذب له الماء من بيوت السوق.
Suƙuya, ana kawo manzala sallama ruwa na daɗi daga baiti suƙuya.
نعم. رواه أبو داود.
Abu Dauda ya fitar da wannan hadisin.
وقد كان عليه الصلاة والسلام يشرب العسل.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana shan zuma, zuma kuma da yake an ɗiga mata ruwa a cikinta, ma'ana an jiƙa, an tsinka ta, sai zama ana sa ruwa, ruwa mai zai tsinka ruwan, sai kuma ya riƙa shan ruwan haka da zumar.
وقالت عائشة رضي الله
Nana Aisha, Allah ya kare da gare, tana cewa
كان أحب الشراب إليه صلى الله عليه وسلم الحلو البارد.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shan ruwa mai ɗan sukari sukari kuma wanda yake mai sanyi, ma'ana ana sa shi a randa ya ɗan yi sanyi, sai a gabatar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
رواه الترمذي.
Al-Imam Tirmizi ya fitar da wannan hadisin.
نعم. ويحتمل أن تريد به الماء الممزوج بالعسل.
Ana nufin wannan ruwa ne wanda yake an cuɗanya shi da zuma, awil lazi nuqi'a fihi tamrun wa zaitu, ko ruwan da yake an matsa zaitu da tamru a cikinsa.
أو الذي نعم. وكان ينبذ له أول الليل ويشرب إذا أصبح يومه ذلك.
Annabi sallama ya kasance yana amfani da wannan tsimi da aka yi masa a farkon dare ya sha har ya wayi gari, ya zama shine ruwan shansa a wannan lokaci. Hakanan da daddaren da ya biyo wannan rana, shi ma manzo Allah yana shan wannan tsimi. Washe gari ma annabi yana shan tsimin har izuwa la'asar.
وإن بقي شيء سقاه الخادم.
In ya ragu yakan ba hadiminsa ya sha.
أو أمر به فصب.
Ko kuma manzo Allah ya ce a je a zubar da shi, ba sai ya ƙara sha ba.
نعم.
A je a zubar da shi, ba sai ya ƙara sha ba.
رواه مسلم.
Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin.
وكان عليه الصلاة والسلام يشرب اللبن خالصا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shan wato ainihin nono tsantsa, nono tsantsa a kawo masa ya sha wani lokacin zaran nonon zallansa.
وتارة مشروبا بالماء.
Mashuban, wani lokacin ko sai a kawo masa an yi farau-farau na nonon, ga nonon ko sai a kwara masa ruwa, sai annabi ya sha shi a haka.
وعن جابر أنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga sayyidina Jabir, Allah ya kare da gare shi.
نعم. أنه صلى الله عليه وسلم
Haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama
دخل على رجل من الأنصار.
ya shiga wajen wani daga cikin mutanen Madina.
ومعه صاحب له.
Yana tare da wani aboki nasa.
فسلم.
Sai masa sallama.
فرد الرجل.
Sai mutumin ya mayarwa da annabi sallamarsa.
نعم. وهو يحول الماء في حائطه.
Alhali yana ɗebo ruwa a cikin gonarsa.
فقال صلى الله عليه وسلم.
Manzo sallama ya ce da shi,
إن كان عندك ماء
in dai akwai ruwa a tare da kai,
بات في شنة
shannin wanda ya waye gari a cikin wato ainihin tulu.
نعم. وإلا
In ko babu,
قرعنا.
to bara mu kwankwaɗi wannan ruwan naka, bara mu sa kai mu kwankwaɗi wannan ruwa naka.
فقال.
Sai ko wannan sahabi ya ce,
عندي ماء بات في شن.
ya Rasulullah, ina da ruwa da na ajiye shi a cikin salkata.
فانطلق إلى الأريش.
Sai ya tafi zuwa wannan ma'ajiya tasa, wato kamar gado inda yake ajiye ruwan.
نعم.
فسكب في قدح ماء.
Sai ya tuttulo wa Annabi sallama ruwa a cikin wani akushi.
ثم حلب عليه.
Min dajinin, sannan ya je tatso wa manzon Allah nonon tunkiya ko akuya da take ta wannan gida.
فشرب عليه الصلاة والسلام.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha.
رواه البخاري.
Buhari ya fitar da wannan hadisi.
قال ابن القيم.
Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya kare da gare shi, yace:
ولم يكن صلى الله عليه وسلم يشرب على طعامه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama baya yana cin abinci yana shan ruwa ba, baya wannan ɗabi'a.
لئلا يفسده.
Domin kada ya ɓata jikinsa, sai ya gama cin abincin sannan daga baya sai ya sha ruwa.
ولا سيما إن كان الماء حارا.
Bari ma in ruwan ya zamanto, wato abincin mai zafi kuma ruwa ya zamanto mai sanyi, to annabi baya haɗawa.
فإنه رديء جدا.
Wannan ka ci abinci da zafi ka kawo ruwan sanyi ka ɗora, wannan abu ne mummuna, yana ɓata jiki, yana ɓata ciki.
نعم. وكان عليه الصلاة والسلام يشرب قاعدا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan sha abinci, yakan ci, in zai sha to yana sha ne a zaune ba a tsaye ba.
نعم. وكان ذلك عادته.
Wannan shine al'adar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
رواه مسلم.
Imamu Muslim ya rawaici wannan hadisi.
وروى أيضا أنه نهى عن الشرب قائما.
Hakanan an rawaito Annabi sallama ya hana a sha ruwa a zaune, a tsaye, ka'iman a tsaye.
وفي حديث علي وفي حديث عن
Amma ya zo daga wani hadisi daga Sayyidina Ali, Allah ya kare yadda gare shi, a wajen Imam al-Bukhari,
عند البخاري أنه شرب وهو قائم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha ruwa alhali yana daga zaune, ka'iman daga tsaye, ya sha ruwan a tsaye ma wata rana, don ya nuna halaccin shan ruwa a tsaye.
ثم قال:
Sannan Annabi sallama ya ce,
إن الناس يكرهون الشرب.
Wato sai Sayyidina Ali ke cewa Annabi, mutane suna ganin babu kyau a sha ruwa a tsaye ko?
نعم. وإن النبي صلى الله عليه وسلم صنع مثل
To bara an gaya muku gaskiya, manzo Allah ma na ga ya sha ruwa a tsaye, wato dan in nuna muku halaccin sa. Shi yasa za ga da yawa wasu in za su sha zanzan sai sun tsugunna. Annabi sallama ya karhanta shan ruwa a tsaye ko shan nono a tsaye, sai dai a yi shi a zaune ko a tsugunne. Shi yasa za ga wasu in za su sha zamzam sukan tsugunna. To wannan koyi kwayo ne da yadda manzo Allah yake shan ruwa. In ko mutum ya sha a tsaye, to yana nuna cewa Sayyidina Ali ya ce Annabi ya sha a tsaye, ko babu laifi in an sha a tsaye.
نعم. فالنهي محمول على كراهة التنزيه.
Dan haka hanin da aka yi na a sha ruwa a tsaye hani ne da yake nuna tsarkaka.
نعم. وشربه صلى الله عليه وسلم قائما.
Kaga shan ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsaye yana nuni ne zuwa halacci a iya shan ruwan a daga tsaye.
نعم. وكان صلى الله عليه وسلم يتنفس في الشراب.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan sha ruwa, wato ainihin, amma yakan yi numfashi a cikin ƙwaryar akan a numfashi guda uku.
نعم. ويقول: إنه
Yana cewa: Arwa ya fi ƙofsarwa, wa amra'u ya fi wato samun nutsuwa, wa abra'u ya fi ƙosarwa.
رواه مسلم.
Muslim ya fitar da wannan hadisi, wato a cikin numfashi guda uku.
نعم. ومعنى
Tanaffusuhi ina
إبادة القدح.
Ma'ana numfashin in ya sha sai ya kautar da ƙwaƙwan da yake gabansa daga bakinsa, ma'ana ba yana sha yana numfashin ba, in ya sha sai ya cire, sai ya numfasa, sai ya ƙara mayarwa, sai ya numfasa, sai ya ƙara mayarwa, sai ya numfasa.
عن فيه. نعم. وتنفسه خارجه.
Da aina sai ya numfashi ba a cikin abin shan ba.
نعم. ثم يعود إلى الشراب.
Sannan Annabi ya dawo ya ci gaba da shan ruwansa.
وروى الطبراني عن
Al-Imam Tabarani ya rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda gare shi,
أن النبي صلى الله عليه وسلم
lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallama
كان يشرب في ثلاثة أنفاس.
yana shan ruwa a cikin numfarfashi uku.
إذا
Adnal ina'a ila fihi, idan ya kawo ƙwaryar kusa da bakinsa, sai ya ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce bismillahi.
سمى الله تعالى. فإذا أخره حمد الله.
Idan ya ajje ta kai da ita baya, sai ya ce alhamdulillahi.
يفعل ذلك ثلاثة.
Annabi yana yin haka a shan ruwa sau uku.
وكان صلى الله عليه وسلم إذا دعي لطعامه
Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sanda aka kira shi zuwa cin abinci, idan wani ya biyo shi,
وتبعه أحد نعم أعلم به رب المنزل.
Sai ya nuna masa cewa shine ubangijin gida.
قال.
Sai ya ce da shi, sai ya ce:
ويقول: إن هذا تبعنا تبعنا.
Faman shaita raja, to mu ma dai wannan za mu bi, wanda ya ga dama kuma ya iya komawa. Ma'ana in ya zo gidanka baya nuna maka mulki da izza a gida, sai ya yarda da abin da ka zo masa da shi a cikin gida.
وكان عليه الصلاة
Wata kuma fassarar alama bihi rabbal manzil, sai ya sanar da mai gidan cewa ga wanda ya muka taho tare da shi, a kaga ya ce ni in zo in ci abinci, to amma kuma ga da wane da wane da wane muka taho. Sai a ga yadda abincin zai kasance, dan kada kawai ka ga mutum ka gayyaci mutum shi kadai kuma ya zo maka da waɗansu jama'a. Sai wanzu Allah ya ce a wannan ma nawa ne, tare muka taho tare da shi. Sai ya sanar da shi a wajen mai gida.
نعم. وكان عليه الصلاة والسلام
Annabi sallama ya kasance
يكرر على أضيافه ويعرض عليهم
al'akala miraran. Annabi sallama in ya zo wajen bakin baki suka zo masa, to yakan nuna musu muhimmanci su tsaya su ci abinci tare da shi. Sai yakan nuna musu cewa lalle a tsaya a ci abincin nan, a ci in ka ce a ka ƙara, yana nuna maka jin daɗi da cin abincin da kake.
وكان عليه الصلاة
Annabi sallama ya kasance idan yana cin abinci tare da jama'a, akalan shine ƙarshen cin abincin.
إذا أكل مع قومه كان آخرهم
Ba a cin abinci sai ya ɗauke hannunsa, a'a, sai kowa ya ƙoshi sannan annabi yake cire hannu. Baya so da wani yana da kunya, in kana cin abinci kaga mai gida ya ɗauke hannunsa, ai kai ma sai kai me, sai ka ɗauke, kada a ce oh dan ya zo yayi ta cin abinci, yayi ta cin abinci nan malam ka bai taɓa cin abincin ba. To manzo Allah ko baya yin haka, sai ya bari sai ya ta cin abincin tare da kai har sai kai da kanka ka ƙoshi, sannan shi ya zama shine ƙarshen cire hannu.
نعم. رواه البيهقي.
Al-Imam al-Baihaqi ya fitar da hadisin.
وكان عليه الصلاة والسلام
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
إذا أكل عند قومه
in annabi ya ci abinci tare da jama'a, annabi baya fitowa daga gurin cin abinci
لم يخرج حتى يدعو لهم.
Hatta ya da'uwa lahum, har sai yayi wa mutanen nan addu'a. In ka gaice cin abinci to sai yayi maka addu'a kuma kafin ya bar gida.
نعم. فدعا عبد الله بن بسير
Fi manzili yayi addu'a a gidan Abdullahi dan Busrin, yana cewa da shi:
فقال: اللهم بارك لهم فيما رزقتهم.
Allah ka yi albarka cikin abin da ka ba su.
واغفر لهم.
Allah ka yi musu gafara.
وارحمهم.
Allah ka yi musu rahama.
رواه مسلم.
Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Ita ce addu'a manzo Allah in ka kyautata masa ka bashi abinci.
نعم. ودعا في منزل سعد.
Ya yi addu'a a gidan Sa'adu.
فقال: أفطر عندكم
Ya ce: Sa'imuna, ai masu azumi sun zo sun buɗe baki a wajen ku.
وأكل طعامكم الأبرار.
Mutanen kirki, mutanen ƙwarai sun zo sun ci abincin ku.
وصلت عليكم الملائكة.
Gashi mala'iku suna muku addu'a.
رواه أبو داود.
Imam Abu Dawud ne ya fitar da wannan hadisin.
وسقاه آخر لبنا.
Wani kuma ya shayar da manzon Allah nono.
فقال: اللهم متعه بشبابه.
Sai annabi ya ce da shi: Allah na roƙe ka ka sa masa nutsuwa da farin ciki a cikin ƙuruciyarsa.
فمرت عليه 80 سنة.
Sai ko wannan sahabi ya shekara 80
لم ير شعرة بيضاء.
Ba a ga furfura ko ɗalli ɗaya a fuskarsa ba saboda addu'an manzon Allah.
رواه ابن السني.
Ibn Sunni ya fitar da wannan hadisi. Alhamdulillah. Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya ba mu kwaikwaita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To bismillahir rahmanir rahim.
نعم. وخرج على 100 من قريش.
Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin mu'jizar da Allah ya ba manzo Allah. Manzo sallama ya fito a cikin mutum 100 daga cikin Qurayshawa suna sauraron fitowar annabi.
ينتظرونه. ووضع التراب على رؤوسهم.
Manzo Allah sallama ya ɗebi ƙasa ya dinga barbaɗa musu.
ولم يروه.
Amma ba su ga manzon Allah ba. Ya fito yana shatul wujuh wa anatul wujuh lil hayyul qayyum. A wata ruwaya kuma ya fito yana karanta wajen Allah min bayna aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa gashaynahum fa hum la yubsirun.
وشكا إليه البعير بحضرة أصحابه.
Raƙumi a gaban sahabbansa ya kawo masa ƙara.
وتذلل.
Raƙumin nan ya ƙaskantar da kai gurin manzon Allah.
وقال لنفر
Min ashabihi mujtami'ina, manzon Allah ya ce da wa'annan taron sahabbai nasa,
أحدكم في النار.
ɗayan ku faɗan wuta ne.
ضرسه مثل أحد.
Da wato haƙorinsa kai ka ce kamar dutsen Uhudu. Famatu kullum ala istiqamatin, kowannensu sai da ya mutu a cikin su bisa istiqama.
وارتد منهم واحد.
Sai ɗaya daga cikin su da manzo Allah ya ce ɗaya zai mutu wanda yake ba musulmi ba, sai ko ɗaya ya koma ridda a cikin su.
فقتل مرتد.
Sai aka kashe shi yana mai ridda. Mana ba da labari da gaibu ne.
وقال لآخرين منهم.
Ya faɗa wa wasu sahabbai kuma daban.
آخركم موتا في النار.
Ɗayan a cikin ku wanda zai mutu na ƙarshe a cikin ku, to a wuta zai mutu.
فسقط آخرهم موتا في النار.
Shikenan, ba ana nan sai ɗaya da sahabi ya mutu ba, sai ɗayan ma ya mutu, to ba sai musiba ta kama ɗaya sahabin ba, hankalin sai tashi. To ai ya tabbatar dai shi ne na ƙarshen. Manzo Allah ce na ƙarshen ku a mutuwa to wuta zai mutu. Fasaka da ayyirun mautan finnari, sai ko na ƙarshen nasu sai ya zo yana jin ɗumi, yana jin ɗumi lokacin sanyi, to ga tsufa, sai ya faɗa cikin wannan wuta. Sanadiyar faɗawarsa shine sai ya mutu.
فمات.
Sanadiyar faɗawarsa cikin wutar sai ya mutu.
ودعا شجرتين فأتى.
Annabi ya kira da bishiyoyi guda biyu, fa'atatahu, sai suka yi gaggawa zuwa gurin manzon Allah, suka haɗe wa manzon Allah.
اجتمعتا. ثم أمرهما فافترقا.
Sai annabi ya umarce su ce to kuma su motsa, kowanne ya koma inda yake.
وكان صلى الله عليه وسلم نحو الربع.
Manzon sallama ya fi kusa da a ce shi mai tsaho ne.
نعم. فإذا مشى مع الطوال.
In yana tafiya tare da dogo sai ya kera shi.
ودعا صلى الله عليه وسلم النصارى إلى المباهلة.
Ya kirawo da sara zuwa a zo a yi mubahala da su.
وعرفهم.
Ya aka sanar da su cewa in suka yi wannan mubahalar, faqul ta'alu da'u abna'ana wa abna'akum, in kuka yi wannan mubahalar da shi to wallahi halaka za ku yi.
فعلموا صحة قوله.
Suka gazgata gaskiyar zancen manzon Allah, suka kasa fitowa aka yi mubahala.
نعم. وأتاه عامر بن الطفيل.
Annabi sallama Amir bin Tufail ya zo masa da Irbad bin Qaisin.
وهما
Waɗannan dukkaninsu manya-manya ne, jagorori, kwamandoji na Larabawa.
عازمين على قتل.
Suna masu ƙoƙari akan sai sun ga sun yi wa annabi ta'addanci.
فحيل بينهما وبين ذلك.
Sai aka tsare tsakaninsu da wannan ta'addancin da suka zo yi wa annabi.
ودعا عليهما.
Suka yi manza sallama ya yi mummuna addu'a gare su.
فهلك عامر بقد.
Washe gari Amir sai ya mutu.
نعم. وهلك
Irbadu shi kuma sai a wato ainihin tsawa ta faɗo masa ta ƙona shi.
وأخبر صلى الله
Annabi sallama ya ba da labari Za a shi ne zai kashe Ubayyu bin Khalafin.
أنه يقتل أبي بن. فخدشه.
Sai manzo Allah ya soke shi a ranar yaƙin Uhud, ya suka kankanuwa.
فكانت منيته.
Sai ne ya zamanto mutuwarsa sanadiyar wannan suka da annabi ya yi masa.
وأطعم صلى الله عليه
Wa sallama summa, an ba wa manzo sallama guba ya ci.
فمات الذي أكله.
Wanda ya ci gubar tare da manzo Allah take ya mutu.
وعاش هو.
Shi ko annabi sallama sai da ya shekara 4 bayan ya ci wannan gubar, amma bai wafati ba.
وكلمه الزراع المسموم.
Wato karfatar da aka yi dafin, aka zuba dafin a cikinta, sai da ta gaya manzo Allah cewa fa ita ce wadda aka yi mata sammu.
وأخبر صلى الله عليه وسلم يوم بدر بمصارع صناديد قريش.
Manzo sallama ya ba da labari da yadda za a kashe a kayar da manya-manyan Qurayshawa a ranar da aka yi Badar.
ووقفهم على مصارعهم.
Rajulan rajulan, annabi dinga nuna inda za a jefar da wani, inda za a jefar da wani, ɗaya bayan ɗaya.
ولم يتعد واحد منهم ذلك الموقف.
Ba wanda ya ƙetare inda annabi ya faɗa za a kashe shi.
نعم. وأنذر صلى الله عليه وسلم بأن طوائف من أمته
Ya zo da filbari, annabi ya ba da labari akwai waɗansu jama'a a cikin mutanensa za su hau tudun ruwa suna yaƙi akan ruwa.
فكان ذلك.
Sai ko yadda annabi ya ba da labari hakan ya faru.
وزويت له الأرض.
Aka ya ba da labari an naɗe masa ƙasa.
وأرى مشارقها.
An nuna masa mahudar rana, an nuna masa mafaɗa ta.
وأخبر بأن ملك
Mulka, ya ba da labari mulkin al'umman nan tasa zai game.
ما زواله منها.
Ma zuwiya lahu mina, iya inda aka nuna masa.
فكان كذلك.
Sai ko yadda annabi ya faɗa din ya tabbata.
وقد بلغ ملكهم من أول المشرق إلى آخر المغرب.
Sai gashi mulki da aikin manzo sallama ya kai mahudar rana da mafaɗar rana.
وأخبر فاطمة ابنته
Annabi ya ba wa sayyidatina Fadima labari yassa
بأنها أول أهله لحاقا به.
Ita ce farkon wadda za ta riski manzon Allah bayan wafatin annabi.
فكان كذلك.
Sai yadda annabi ya faɗa, bayan wata 6 na da Fadima ta yi wafati.
وأخبر نساءه رضي الله عنهن بأن أطولهن يدا أسرعهن لحاقا به.
Manzo sallama ya ba da labari yana gaya matansa, wadda ta fi tsayin hannu a cikin ku ita ce za ta fara haɗuwa da ni bayan wafati na.
فكان
A cikin mata sai ku ga sai da tana sai matan manzo suka haɗu, wannan ta kawo hannunta ta gwada wacce ce mai tsayin hannu, wace ce take da tsawon hannu, suna gwadawa wadda ta fi tsayin hannu ce ita ce. Shi ko annabi ba haka yake nufi ba. Sai da tana Fadima ta zo ta samu manzo Allah a gida yana cikin halin rashin lafiya. Ta ce yanzu baba tafiya za ka yi ka banni? Sai ta fashe da kuka. Sai manzo Allah ya mata haka ta zo, tana zuwa sai ya mata raɗa a kunne. Sai a gana na Aisha kuma ta fara dariya. Ayyar ce, a ya kuka yi haka ne? Aisha ta ce, a yaushe sai in gaya miki sirrin da muka yi da babana? A ba zan gaya miki wallahi. Aisha da yake ita da Fadima akwai ɗan abun nan haka tsakaninsu. Eh, kowace tana ganin ita ce kan gaba. Ya ce a to in ya zan na gaya miki. To shikenan sai bayan wafatin manzo sallama Fadima ta fara wannan rashin lafiya. Aka tambaye ta ce to zan faɗa abin da yasa na kuka. Na yi kuka ne sanda na ga manzo Allah yana cikin halin rashin lafiya. Nake gaya masa cewa tafiya za ka yi, sai ke cewa wannan ajali, wannan cutar tawa Fadima ba ta tashi ba ce. To shine sai nake ta kuka. To da ya ga kukan nawa yayi yawa shine sai yake tambaya, shine sai ya kirawo ne yake gaya mun to na yi haƙuri, a cikin iyalinsa ni zan fara haɗuwa da shi. A dukkanin iyalinsa ni zan fara haɗuwa da shi. To wannan shi ya faranta min rai, shi yasa kuka ga ina dariya. Haka ni ma wannan tafiya ce a waje na ba zama ba ne. Saboda haka wata shidan da ta yi bayan wafatin annabi sai ta koma gurin manzo Allah. To kuma wadda ta fara wafati a matayen manzo sallama, annabi ya ce wadda ta fi su tsawon hannu. Sai suka dinga haɗa hannunsu, wannan ta kawo, wannan ta kawo. To ashe ba haka annabi yake nufi ba.
فكانت زينب بنت جحش
Sai ya zama sayyidatina Zainabu yar Jahshin Asadiya ta fi su tsawon hannu, amma a me? A wajen alheri. Ma'ana yana nufin wadda ta fi ku yawan alheri da kyauta, to ita za ta riga haɗuwa da ni. Alheri da kyauta, ita za ta riga haɗuwa da ni.
وأولهن لحوقا به.
Da aka ita ta fara haɗuwa da manzon Allah a cikin matayen manzon Allah bayan wafatin annabi.
ومسح ضرع شاة حائل لا لبن لها.
Fadarrat. Haka nan yana daga mu'jizar da take nuna gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya shafa hantsar akuya wadda take babu nono a cikinta, fadarrat, sai ta bubbugar da nonon.
وكان ذلك سبب إسلام ابن مسعود.
Wannan shine ma dalilin musulunta Abdullahi dan Mas'ud.
نعم. وفعل ذلك مرة أخرى.
Haka nan annabi sallama ya taba aika wannan irin wannan al'amari na mu'jiza sanda yake tafiya a gidan, wato sanda yake hijira ya tsaya a gidan Ummi Ma'badin, eh, mace mai albarka. To shi ma nan da ya taba ya ce ba ma tatsi wannan akuyar ba, tace ai wannan dajinin ce, ba ce daga gida ko fita ma ba ta iya yi saboda yunwa. Duk abokanta sun gudu kiwo, amma ita saboda yunwa ta kasa tafiya. To ba ke min izini in tatsa ba? Ta ce in zaka iya gata nan. Yana maza Allah yana kai hannu sai hantsar ta kumbura kamar kahu da roba balo. Maza Allah ya sa hannu dinga tatsar wannan nono. To Ummu Ma'badin ta tsaya tana kallo abin da ya faru.
ونزلت عين بعض أصحابه فسقطت.
Idanun ɗaya daga cikin sabon manzo Allah ta faɗo ƙasa, ta yi ta faɗo ƙasa.
عليه وسلم.
Manzo sallama sai ya ɗauki wannan ido ya mayan masa.
نعم. فكانت أصح عينيه وأحسنهما.
Sai ta zamo ita ce mafiya kyawun idandaninsa, mafiya nagartar duk wani ido daga cikin idanduna.
ودخل في عين علي رضي الله عنه وهو أرمد يوم خيبر.
Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tofi a idan Sayyidina Aliyu, alhali yana fama da lalurar idanu.
فصح من وقته.
Shi a ranar yaƙin Khaibaru shikenan sai Sayyidina Ali ido ya buɗe masa.
نعم.
Take.
وبعثه بالراية.
Manzo Allah ya ce ma goban nan zan ba da tutar nan a wajen wanda yake na Allah, wanda yake Allah zai yana son Allah, yana son manzon Allah.
وكانوا يسمعون تسبيح الطعام.
Sai ya zamanto suna jin tasbihin da abinci a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya ɗauka zai ci.
وأصيبت رجل بعض أصحابه صلى الله عليه وسلم فمسحها بيده.
An sami idon wani a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ma ta tsiyaye, annabi ya shafe ta sai nan take ta warke.
نعم. وقل زاد جيش كان معه صلى الله عليه وسلم.
Guzurin wani karabka da suke tare da annabi ya ƙare ana halin tafiya.
فدعا بجمع ما بقي.
Sai manzo Allah ya ce a tattaro duk abin da ake da shi.
فاجتمع شيء يسير جدا.
Sai aka tara ɗan wani abu kankani a gurin.
فدعا فيه بالبركة.
Shikenan sai aka yi musu addu'a, manzo Allah ya musu addu'a da albarka.
ثم أمرهم.
Fa akhazu, manzo Allah sai ce to tunda na yi addu'a kowa a ɗauka a rarraba.
فلم يبق وعاء في الأسكر.
Ba wata jaka da ta rage a cikin wannan runduna face sai da aka cika ta da iya wannan abincin da aka tarkata, manzo Allah ya addu'a a cikin sa.
وحكي الحكم بن العاص.
Wa hakal hakamu bin al-asi, hakamu bin al-asi ya hakaito.
مشيته صلى الله عليه وسلم.
Mustahzi'an, tafiyarsa da yayi sallallahu alaihi wasallama a lokacin, wato yana yi wa manzo Allah izgili, yana yin wata tafiya, yana irin dan coge, yana yin irin wai tafiyar manzo Allah yake so ya kwatanta.
فقال صلى الله عليه
Kun kazalika, sai manzo sallama ya ce da shi to zamo a haka, shine mai kambali yana tafiya yana wani giggi yana kakkarwa.
نعم. فكان فلم يزل يرتعش.
Hatta mata, bai gushe ba kai dinga bakirketa har ya mutu.
نعم.
Shi da zinde da wulakanci yake so ya kwaikwaito ga yadda manzo Allah yake. Manzo Allah yana gane ce to zamo haka, shikenan sai ya dore a haka.
نعم. وخطب صلى الله عليه وسلم امرأة.
Annabi sallama ya taɓa neman auren wata mace.
فقال له أبوها.
Sai babanta ya ce da ish da manzon Allah.
إن بها برصا.
Wai dan kai ba annabi rasulullah ai tana da cutar kuturta, dan kai ba annabi aurenta.
امتناعا من خطبته.
Wai dan kai ya ba wa annabi aurenta dan ya nuna hanzari wajen babansa.
ولم يكن بها برص.
Ba gashi kuma ba ta da albaras din, kawai dan ya hana annabi.
فقال صلى الله عليه وسلم.
To annabi ai ya san abun, ya san hakan ne ko ba hakan ba, yana faɗa kawai sai ce to ai ta zamo hakan yadda ka faɗa. Fa basurat, shikenan fa barasat, sai cutar kuturta ta kama ta.
وهي أم شبيب.
Bintul Barsa'i ash-sha'ir, ita ce ake kira Ummu Shabibin al-Barsa'u, wato wadda take mawaƙi.
إلى غير ذلك من آيات.
Zuwa waɗansu ayoyi wanda suke nuna mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
وإنما اقتصرنا على المستفيد.
Haƙiƙa mun tsakaita a wannan babi akan wato mu'jizozin da suke sun yi shuhura, kowane ma musulmi ya san su.
ومن يستريب في الانخراق العادة على يده.
Wanda yake tambaba a cikin kecewar al'ada a hannun manzon Allah.
ويزعم أن آحاد هذه الوقائع لم تنقل تواترا.
Wanda yake raya cewa waɗannan hadisai da muka kawo na mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ahadi ne ba mutawatiri ba.
بل المتواتر هو القرآن.
Bari ma dai abin da yake tawaturi shine alqur'ani.
كمن يستريب في شجاعته.
To kamar mutum ne wanda yake kokonto a cewa Sayyidina Ali sadauki ne.
وسخاوة حاتم الطائي.
Kamar wanda yake kokonto ne a cikin cewa Hatimu Da'i yana da kyauta.
ومعلوم أن آحاد وقائعهم غير متواترة.
To wannan abu ne sananne, duk wanda ya faɗi wannan to ya san ya ji ne ta fuskar ahadi ba ta fuska mutawatira ba.
ولكن مجموع الوقائع
Yurasu ilman daruriyan, amma tattarin waɗannan abubuwan da suka faru da manzon Allah yana nuna maka cewa ilimi ne na darura.
ثم لا يتمارى في تواتر القرآن.
Amma tare da haka ba mutum ba zai yi kokonto da tambaba a cikin tawaturin alƙur'ani ba.
وهي المعجزة الكبرى.
Wanda shi alƙur'ani shine mu'jiza mafi girma albaqiyatu wanda take wanzajjiya bainal khalqi a cikin halitta.
وليس لنبي معجزة باقية سواه.
Ba wata mu'jiza ta wani annabi da ta yi saura a duniya in ba mu'jizar manzon Allah ba.
إذ تحدى به رسول الله.
Bulaga alkhalqi, gashi ko manzo Allah yayi fito na fito da waɗanda suke masu balaga daga cikin halitta a wannan lokaci Da ainihin masu fasahan nan na Larabawa.
وفصحاء العرب. وجزيرة العرب.
Da ainihin jaziran nan ta Larabawa.
وجزيرة العرب حينئذ مملوءة.
A lokacin jazirar Arabi ta cika da masu fasaha da masu azanci na wannan lokaci.
والفصاحة صنعتهم.
Wanda fasaha a wannan lokaci ita ce sana'ar su.
وبها منافستهم.
Da shi ne yake ainihin munafasa da su.
ومباهاتهم.
Da ita ce yake mubahati da su, in za a yi munafasa ya ce ga abin da ya yi, su ma idan za su iya su zo da shi.
وكان ينادي بين أظهرهم.
Sallallahu alaihi wasallama, wato duk fasahar tasu da azanci, sai manzo Allah ya zo da abu ya ce in sun isa su zo da shi, amma sai su kasa zuwa da wannan abu.
وكان ينادي بين أظهرهم.
Sai ga manzo Allah yana shela a tsakaninsu, yakan ce In kun isa ku zo da misalin abin da na zo da shi, ai fasaha ce kuke takama da ita, to ni ma ga fasaha ta, ku zo da ita.
أن يأتوا بمثله. أو بعشر سور.
Kai ku zo ma, in ba za ku iya zuwa daga kafatanin Qur'ani ba, to ku zo da aya guda ko sura guda 10 ta Alƙur'ani.
أو بسورة من
Kai na ma ƙyale, ku zo da sura guda ɗaya ta kwatankwacin Alƙur'ani.
إن شكوا.
In dai kun yi kokonto cewa ni annabin Allah ne.
وقال لهم.
Sai annabi yake cewa da su:
لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Ka gaya musu ya ma'aikin Allah, manzo Allah yana ƙalubale da mutanensu da aljanunsu da na farkonsu da na ƙarshensu za su taru akan su zo da kwatankwacin Alƙur'ani, a gaya musu wallahi ba za su iya zuwa da shi ba. In sun isa su haɗu duk ƙarfinsu su haɗa a guri ɗaya su ce za su zo da kwatankwacin Alƙur'ani, ba su isa su zo da kwatankwacin Alƙur'ani ba. Ko da wani zai iya ƙarfafa wani a cikinsu, ba za su iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani ba. Shine walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ko da wani zai ƙarfafa wani a cikin su, wane kawo wannan ɓangaren, wane kawo wannan ɓangaren, a tashi wani abu, ko da aya ɗaya ce cikin Alƙur'ani, ya ce wallahi ba za su iya ba. Sai wani wawa ma da aka samu kuɗin ya ce alfilu malfilu wa ma adraka malfilu da haza nabun dawila, sai wannan ai shashanci kake yi. An saukar da alam tara kai fa ala rabbuka bi ashabil fili, kai ka zo ka ne wani wannan sakarshen. Allah ya ce ko da jin haɗuwar junansu ba za su iya zuwa da shi ba. Wannan mu'jiza ce manzo Allah ya faɗa, kuma har ya bar duniyar ba su isa su zai mai ba da kwatankwacin Alƙur'anin. Gashi da cewa su masu fasaha ne da azanci, mutum ɗaya in ya zauna zai baiti 100 na waƙa. Yadda ya baiti 100n haka wani zai jawo baiti 100 irin yadda ya kawo baiti 100nsa, ko harafi ba zai canja masa ba, a take yanke zai maimaita masa baiti 100n, sannan ya ƙaro nasa baiti 100n take, saboda tsaba fasaha. Amma ka zo masa da inna ina kalkausar fasalli rabbika wani har inna shaniyaka huwal abtar, suka kasa maimaita irinta. To ai akwai wata mu'jizar ma. Manzo sallama yana cewa da su: qul in kanat lakumud darul akhiratu inda Allahi ko khalisatan min dunin nasi fatamannawul me mauta in kuntum me sadiqin. In dai ku da gaske ne kun yadda lahira ta ku ce, ku na Allah ne, in kun isa ku buraci mutuwa, in kun isa ku yi burin mutuwa. Sai manzo Allah ya ce walan yatamannawhu me abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimina. Sai manzo Allah ya ce wallahi har duniya ta nade ba za su iya ba. Walan yatamannahu abada, har duniya ta nade ba za su iya ba. Sai ya ƙyale su a nan. Wannan a sura ta 2 kusan aya ta 94 zuwa aya ta 95, walai yatamannahu abadan, ya ce ba za su taɓa iyawa ba. Kawai ana nan aka zuba musu idan ko za su iya. Sai da aka zo saura shekara guda, ko da wani yana daga cikin ijazul Qur'ani, wato sura ta 62, sura ta 62, sai annabi yake cewa: qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'antum annakum awliya'u min lillahi min dunin nasi fatamannawul mauta bi, sai ce wala yatamannawnahu abadan Sai ƙara maimaita musu, wato ijazul qur'ani ne wannan a cikin sura ta 62 a aya ta 6 zuwa kuma aya ta 7. Shi wancan a sura ta 2 aya ta 94 zuwa 95 shine idan wato wani ijazul qur'ani ne a nan gurin, ijazul qur'ani ne kurum, wani wato wani sirri can sai ce wala walan yatamannauhu, nan kuwa sai ce wala yatamannaunahu. Me wannan sirrin? Wata wani irin fakki ne a gurin. A duba ijazul qur'ani sai a ga me ake nufi a gurin. Yace ba za su iya ba. Saura shekara ɗaya, wani ijazi ne na qur'ani shi ma. Saura shekara ɗaya manzo Allah ya wafati, sai ya kare musu wannan mubahala. Nan a 60 da nan a shekara ta biyu sanda aka yi hijira, wato sanda aka fara yaƙi, shine aya ta biyu, sura ta biyu, sanda manzo Allah ya fara yaƙi. Bayan an gama yaƙi na baki sai kuma ya zo yaƙi na takobi, shine a shekara ta biyu sai aka kawo abin a sura ta biyu. Bayan an yaƙi na huɗu sai ya zama a sura wato 94. Abubuwa ne da yawa, sai muna tafsirin Qur'ani Allah ya kai mu lokacin. Wa qala zalika, manzo sallama ya faɗa ka ta'jizan lahu, dan gajiyawa a gare su.
فعجزوا عن ذلك.
Suko kuma kasa din ba su iya zuwa ba. Har yau ba wani bai hudan da ya isa ce yana burin mutuwa. In kuma akwai ya faɗa, annabi ce wallahi in ya faɗa sai Allah ya makure shi ya mutu da miyan bakin sa. Wannan wata mu'jiza ce ta manzo Allah. Me yasa ba za su iya faɗar su mutum ba? Ai da bakin su ba wanda ya riƙe su, amma ya ce ba za ku iya ba. Ya fito na fito da asu a farko, a ƙarshe ya ƙara fito na fito da su kuma suka kasa.
وصرفوا عنه.
Suka kauce, suka ratse wa manzan Allah, ba su iya rantsewa ba.
حتى عرضوا أنفسهم للقتل.
Har suka yadda suka riƙa bijiro da kansu ana kashe su.
ونساءهم.
Suna ba da matayensu, suna mai da su wato ainihin bayi, wa zararihim da kuyanginsu lissabai a matsayin bayi.
وما استطاعوا أن يعارضوا.
Amma ba su samu damar ikon fito na fito da annabi ba.
ولا أن يقدحوا في جزالته.
Ba su iya yin suka a cikin abin da Allah ya ba wa manzon Allah na ainihin jazala da kyautatawa ba.
ثم انتشر ذلك بعده.
Fi aqdaril arami, har yadda wannan addini na manzon Allah suna ji suna gani ba dan suna so ba, ya watsa a duniya gabashinta da yammacinta.
قرنا بعد قرن.
Zamani bayan zamani.
عصرا بعد عصر.
Zamani bayan zamani.
وقد انقرض اليوم قريبا من 500 سنة.
Gashi inji wato ainihin Gazali yake cewa yau wannan abin da manzo Allah ya faɗa sama da shekara 500 sun kasa fito na fito da abin da annabi ya faɗa. Mu kuma yau muna cewa yau shekara 1446 sun kasa maimaita abin da manzo Allah ya ce su faɗa. Ba wani bai yahudan duniya kulus ɗin da annabi ya musu kenan. So da haka annabi gaskiya ne, annabi gaske ne.
وهو زمن حجة الإسلام.
Shine zamanin nan na ainihin hujjatul Islami Gazali.
فلم يقدر أحد على معارضته.
Har yanzu ba a samu wanda ya fito na fito da annabi akan wannan ba.
وأعظم بغباوة من ينظر في أحواله.
Sai yake girmamawa da wautar wanda yake duba a cikin halayensa.
ثم في أقواله.
Sannan yake maganganu a cikin maganar annabi.
ثم في أفعاله.
Kai mamakin wautar mutumin da ya ce zai riƙa yin duba ko ya ce zai faɗi wata magana akan halayen manzo Allah ko maganganun annabi ko ayyukan manzo Allah.
ثم في أخلاقه.
Ko kuma a cikin halayen manzon Allah, ko ya ce zai yi suka a cikin mu'jizojin manzon Allah.
ثم في استمرار شرعه إلى الآن.
Ko gashi dai da zai yi suka a cikin zarcewar shari'ar manzon Allah har yanzu.
نعم. ثم في انتشاره في
Ko ya ce zai dinga suka a cikin wato ainihin yaduwar wato ainihin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da addinin sa a sasannin duniya.
ثم في إذعان ملوك الأرض.
Ko kuma ya ce zai dinga sukar a cikin wato durƙusawar da shugabannin duniya suke yi a gaban manzon Allah.
في عصره وبعد.
A zamanin annabi da bayan zamanin manzon Allah.
مع ضعفه ويتمه.
Tare da raunin da manzon Allah ya taso da cewa kuma shi maraya ne, a hannun maraici ma ya taso, amma ga shugabannin duniya suna zuwa gurinsa, ga shugabannin duniya suna kaskantar da kai a gabansa.
نعم.
ثم يتمارى بعد ذلك في صدقه.
Sannan kuma wai mutum ya dinga jayayya a cikin gaskiyar harshen manzon Allah.
وما أعظم توفيق من آمن به وصدقه.
Mamakin wato gaskiya, wato mamaki, abin mamaki ne ƙwarai, abin mamaki ne ƙwarai da wato zai zamanto abin girmamawa kuma ga wanda Allah ya masa gamdakatar ya yi imani ga manzan Allah, ya gazgata manzan Allah, ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin duk abin da ya zo wa annabi, a cikin duk abin da ya zo daga manzan Allah ko ya afku ga manzan Allah.
وصدقه. واتبعه عليه الصلاة في كل ما ورد وصدق. ونسأل الله تعالى
Shi ya samu dai a nan muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu dan falalarsa, dan baiwarsa, da ainihin yalwar baiwa ta Ubangiji, ya yi mana baiwa da kwaikwayon annabi sallallahu alaihi wasallama a ainihin halayen manzan Allah da ayyukan manzan Allah da halayen manzan Allah da maganganun manzan Allah.
سعة جوده بالاقتداء به بالأخلاق والأفعال والأحوال
Shine babban burinmu a ce muna kwaikwaitawa, muna aikatawa ɗabi'o'i da halaye irin na sayyidina Rasulullahi. Duka wannan amfanin maulidin kenan. Duka amfanin maulidin kwaikwaitawa da ainihin kamantawa da ainihin ɗauka irin na halaye da ɗabi'o'i na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To duka dai shine manufar wannan maulidin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ba mu albarkan manzo Allah, Allah ya ƙara mana ganin girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To ga wani yana tambaya, wala Allah ya ji karatun da aka yi a jiya na gululi, na gululi shine yake tambaya cewa wai suna aiki a kamfani, wasu su ma suna zuwa siyan kaya a kamfanin, to sai su iya su dinga ware musu kaya mai ɗan kyau. In suka ware su kuma idan suka warewa sai su je su sayi kayan a kamfani a wajen mai kamfanin yadda ake sai da kayan. To idan suka siya, bayan sun biya kuɗi, sai sukan ɗan kawo wani abu sai su ba su wai don kyautatawa a gare su. To shi ma wannan gululi ne ko ba gululi ba ne? Haka kuma idan a kamfanin nasu akan aika kamfanin nasu su je wani kamfani su ɗebo kaya wanda za a kawo kamfanin. To in sun je ɗebo kayan da za a kawo musu kamfanin nasu, to in sun je sun ɗebo kayan, mai wancan kamfanin da suka ɗebi kaya a gurinsa shi ma yakan ɗan yi musu ihsani, yakan musu alheri sai ya ba su. To shi ma wannan ya matsayinsa yake nan kyautatawar, shi ma gululi ne aka yi musu? Shine wai tambayar da yake yi a waɗannan tambayoyin guda biyu. To a irin nan in an duba yanayin rayuwa aka duba kuma yanayin hali, to ba za a ce an yi gululi kai tsaye ba, ba za a ce gululi ne kai tsaye ba, domin shi wancan dama kaya ne ake siyowa, ko kuma ka ware wa mutum kaya ne a kamfani, kuma in ka ware ya je ya sai kayan a yadda kayan yake a gurin mai kamfanin, ba mai kamfanin ne ya tura ka ba ka je ku yi ciniki da shi bare har ka sa rai za ka rage masa wani abu. A watakila kai ne wajen zazzaɓo wannan da aikin da kake yi don ka zaɓo masa mai kyau ya ji daɗi, sai ka ware masa waɗansu wanda ka san yana buƙata ko hannunsa ne, ko sai a ce wannan kayan ai hannunka ne. Me ma'ana hannunka? Ba ana nufin hannunka wannan na jikinka ba, a kayanka ne da ka saba da su ko irin naka ne. Don ka ware masa ya ji daɗi, shi kuma yakan ɗan yi maka alkhairi. Wannan ai ba za a ce gululi ba ne ba, domin ba daga cikin kayan mai kayan ko kuɗin mai kuɗin ne ya ɗauka ya baka ba. Shi ko wancan ana magana ne kayan ne da za a baka, maimakon a baka sai a tsakuri wani abu a cikinsa sai a ce to kuma wannan naka ne. Wataƙila an yi wannan ne don a toshe bakinka akan kada ka ga an ba da wanda ba shi ya kamata a bayar ba, ka ƙi yin, sai ka ƙi yin magana, saboda duk bakin duk hannun da ya karɓa, in dai baki ya ci ido zai ji kunya. Yawa to sai kai gum kai ma, to ga wannan an baka, haka sai kai gum ka kasa cewa komai. To wannan shine abin da ake kira gululi. Amma a irin wannan ba za a fassara shi a matsayin gululi ba. Wannan kuma an tura ka, ka je ka ɗauko kaya, to ai ba laifi ba ne ka gaya wa mai kamfanin shi ma wallahi da muka je ma ya ba mu kaza, shikenan dan kyautatawa ya sani cewa ya ba mu abu kaza, wannan ba laifi ba ne. Sai tambayi sauka ya ce ya ake yin salatu tasbihi? Ita sallar tasbihi Annabi sallama ya faɗa cewa in ka samu iko ka yi ta sau ɗaya a rayuwarka ma ya wadatar da kai, ko ka yi ta sau kullum ma ka yi ta, in ji annabi. In baka samu dama ba ka yi ta a sati, in.
In baka samu dama ba, ka yi ta a wata. In baka samu dama ba, ka yi ta duk shekara sau ɗaya. In baka samu dama ba, ka yi ta sau ɗaya a rayuwarka. Salatul tasbihi. To ya ake yin ta? Sallah ce ake yi raka'a huɗu. Raka'a huɗu ce salatul tasbihi. Wato raka'a farko mutum bayan yayi Fatiha zai karanta subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar. In ya karanta kafa 15, zai karanta kafa 15 a tsayuwar farko bayan ya karanta Fatiha. To in yi ruku'u kuma sai ya karanta kafa 10. In ya dago daga ruku'u sai ya karanta kafa 10. In yayi sujada sai ya karanta kafa 10. In ya dago daga sujada sai ya karanta kafa 10. An fahimta? To in ya koma sujada sai ya karanta kafa 10. To haka mutum zai yi har sai yayi raka'a huɗu. Har sai yayi raka'a huɗu. Zai ka lissafa, wato kusan zai yi tasbihi kusan guda 75. Duk raka'a zai yi tasbihi guda 75, kuma zai yi raka'a huɗu. In yi raka'a hudunsa shikenan sai ya sallama. Wannan ita ake kira salatu tasbihi. Annabi ya ce in ka samu dama ko so ɗaya a rayuwarka ka yi wannan salatu tasbihi. Eh, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya na'am Alhaji Mahmud. Na'am. Na'am.
Idan ana neman ƴarka za a kawo kuɗin aure. Idan aka sa ranar da suka zo, akan tanadi musu wasu abubuwa akan ajiye musu.
Na'am.
Idan suka kawo kuɗin kuma, ana ɗaukan wani abu daga ciki ana ba su.
Na'am. Haka na tukuici.
Wannan akwai haramci?
A ai ba ai tukuici har na ma faɗa maka ai. Tukuici ne, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya maka wani abun kirki to saka masa da alkhairi in dan halaliya ne kai. Eh, in dai mutum dan halal ne, in nema alheri wallahi sai ka saka masa. Haka ya kamata, haka ya kamata. Mun sha ba da kisa Shehu Tijjani da wanda ya masa halacci na rana ɗaya, amma Shehu Tijjani ya lazumta masa duk shekara ma sai ya masa. To haka ɗan adam ake so, in mutum ya maka halacci to yi ƙoƙarin ni me zan yi wanda zan kyautata maka fiye da abin da kai min. Saboda kan mutum ya kawo zai auri yarka har ya kawo ma kuɗi, ai sai an dafa abinci ma kafin ma a zo, da sai an yi abinci. Yanzu ko sai ake yin take away, a ba da da lemo da cincin da wai sai a hada sai a ce a je a kai, sannan ko ga tukuicin abin da kuka kawo. Mutum ya ba da miliyan 1 an kawo maka, ka kasa ba da ko 100,000 a ciki. Ya ce to an gode, a ce ina godiya, an gode, an gode, a gaishe shi. A ba alaga ta malam, ai aka roƙa Allah ai mun ta gabido, eh ai addu'a kuma a ƙara mun da wani abu insha Allah. Na'am Ali Suleiman. Na'am.
Mutum ne shi kuma yake da buƙatar kaya.
Na'am.
Sai kuma wani da ɗan ba kuma ba ka da su a wurin.
Mm. Mm.
To sai ka je saye, to sai aka ciccire maka wani abu daga ciki. Shi kuma wannan ya matsayin?
A yo ba kasuwanci ba ne ba? Ai kasuwanci ne. In ya ce ya ba maka kyauta, akwai wanda zai ce ba haka ba? In ya ce ya karya maka dubu yake sayarwa amma ba da 500 biyar, akwai wanda zai ce ba haka ba? In dubu dubu yake siyarwa kawai sai zai ce yanzu ya mai da shi 1,500, ya isa ya ce ba haka ba? Kayansa ne. Saboda haka wannan babu komai, kyautatawa ce kuma haka ake da buƙata. Na'am aran ma.
Amma a harkar bin za a yi su ba da sura?
Eh, a'a, ba sura. Fatiha kurin ake karantawa. Fatiha kurin ake karantawa ba sura ba. In aka karanta Fatiha kafa ɗaya sai a karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 15. Shine tasbihin da ake yi. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi hidimar da muka yi, Allah ya karɓi duk abin da muka yi. Bana hidimar da aka yi sai mu ce Allah ya saka kowa da alkhairi. Duk wanda ya ba da wata hidima muna fata Allah ya karɓa. Duk wanda ya tsaya yayin hidima Allah ya karɓa. Allah ya nuna wa manzon Allah. Mu ma duka da hidimar tamu da abin da muka yi mun bar shi ne hadiya ga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da muka yi. Kuma idan Allah ya kai mu ranar Asabar shine cikar maulidin namu da zami. Menene maulidin da zami na bana? Shine sa farin ciki a cikin zukatan masoya annabi, wanda manzo sallama yake cewa abuguni fi du'afai, wanda yake nema na to ya neme ni a cikin raunana wanda ba su da iko. Ya neme ni cikin raunana waɗanda ba su da iko, to ya neme ni a nan, inji manzon Allah. To ya zami mu nemi manzon Allah cikin waɗannan raunana? Shine mu musu abubuwan da muke so mu faranta musu, wanda in mun yi muna da kyakkyawan zaton annabi zai fi murna da farin ciki, musamman duba da halin da ake ciki. Me za mu yi Mu zamo mun faranta wa Allah da manzan Allah, ba me za mu yi mu ji daɗi ba. Me za mu yinsa shi ne ya fi amfani a yanzu da sunan maulidin manzan Allah. Me za mu? So da ka tunani ya tafi akan cewa za mu sayi abinci a rabawa waɗanda ba su da shi da sunan maulidin manzan Allah. Sannan za mu sai magunguna a ba da magani, a duba marasa lafiya, a ba su magani kyauta, irin yadda muka taɓa yi a bara, cewa wannan shine farin cikin da isar da wannan alkhairin zuwa gare su hadiya ce ta maulidinmu na manzan Allah. Kamar yadda a bara mun yi mutum 640 muka ba wa magani, aka duba su, aka ba su magani da niyyar maulidi ga manzan Allah. Wannan farin cikin, to ai yanzu ga yunwa, ga lalo, ga talauci, ga rashin lafiya, da wanne mutane za su ji? So da haka in ana son manzan Allah, to a neme shi a cikin waɗannan raunana, ba wai mai zami don jin daɗi. So da haka wannan shine abin da muka shirya, kuma ranar Asabar za mu yi a masallacin Madina kamar yadda aka saba. In Allah da ƙarfe 9 ko ƙarfe 8 za a duba waɗannan marasa lafiya, kuma abin da hali ya kama kowa ba a ɗauke masa ba. Ba wanda muka ɗaukewa cewa ya ba da wani abu don wannan gudunmawar, ko kai ne ɓeran masallaci. Akwai abun kunya, mutum ana harkar annabi yana nuna shi matsiyaci ne. Haba malam, baka kasa ci ba, baka kasa sha ba, baka kasa buƙatar ka ba, sai a harkar annabi sannan kake nuna baka da shi. Dan Allah, a katin waya shekara nawa kake kashewa? Kawai a katin waya lissafa. To an zo wani abu da ba naka ba, annabi, kuma ba wani abu za ka yi na kan kanka ba, wani za ka yi wa. Mun faɗa a cikin huɗubobi, mutane su sai abinci a kanti su raba mutane. Kwaki muka ba da, yadda ka ga naman zabo, wallahi azim haka mutane suka dinga ɗauka. Ni har sai da aka yi tataɓurza da ni akan a sai kwaki. Na ce ba zai yiwu a zo kwaki a ba mutane ba. Aka ce a to malam, kwakin a yanzu abin wasa ya haura 2,000 fa. Yanzu 3,000 jan, to 3,000 ma da wani abu. Sai to yanzu kwakin wasa ne? Sai gashi kai ka ce naman kaza ake ba mutane. To a wannan marar, so da haka me zami wanda zai faranta wa Allah, ba me zami don mu ji daɗi ba. So da haka muna fata Allah ya farin ciki da wannan. So da haka wanda yake da wasu makarantu ko wanda yake da wata dukiya ɓoyayya, to a tattaro a zo a kawo a yi wa bayin Allah. Wanda yake da wata ɓoyayyar dukiya da ya ajiye ta, to ya fito da ita, a zo a yi abin da za a faranta wa masoya manzan Allah. Wannan shine burin, wannan shine buƙata. Saboda haka ba wanda aka ɗauke a cikin duk damar da Allah ya bashi. Saboda haka wannan shine abin da muka shirya a bana, shine kuma maulidin da za mu a ranar Asabar. Wato zai zama khitamu homisco. Wanda ba mu sani ba, wallahi azim zai baka mamaki. Daga ƙofar wato Mazugal suka riƙa tahowa bara, daga Dawanau, daga cikin ƙauyukan nan suka riƙa fitowa, sun ji ana rabon magani, ba kuɗin da za su yi, kuma da ƙafa suka taho. Yanzu dan Allah wannan bai mu zubar da hawaye ba? Da gaske da goyon yaro ta wuce ƙofar ruwa, a fice Kurna, a fice Gwammaja, a wuce Rijiyar Lemo, a taho Bacirawa karɓan magani da ƙafa, ga mara lafiya a baya. Yanzu wannan ya kamata in ka bata magani, ka bata kuɗi, kuma ka bata abinci. Amma fa idan da rabo, idan da rabo. Saboda wannan shine maulidin da za a yi da zummar Allah ya faranta wa masoya manzan Allah, kuma a isalin abin zuwa ga ruhin manzan Allah. Sannan kuma mu nemi fatahi da buɗin Allah mu kuma a cikin dukkanin rayuwar, ya kuma ɗauke mana duk kukan da ake yi. Allah kada ya sa mu mu yi wannan kukan. Allah yadda ya tsaya mana to ya ci gaba da tsaya mana. Allah yadda ya kama mana ya ci gaba da kama mana. Allah ya amintar da mu, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya dada mu, ya dada lamarinmu, Allah ya ji kan magabatanmu, duk waɗanda muke tare da su daga iyayenmu suka gabata Allah ya gafarta musu, waɗanda muke tare da su daga cikin iyaye wanda Allah ya karɓi rayuwarsu, to muna roƙon Allah ya gafarta musu, muna roƙon Allah ya haska kaburburansu, muna roƙon Allah ya ba mu guzurin tarar da su, Allah ya sa rayuwarmu ta amfane su, Allah ya sa rayuwarmu ta amfane su. Iyayenmu kuwa da suka rage muna tare da su, to Allah ya sa rayuwarsu ta amfane mu, Allah ya sa rayuwarsu ta amfane mu. Yaranmu Allah ya riko da hannunsu. Na'am.
Wani mutumin ban san shi ba.
Na'am.
Da aka yi canjin kuɗin nan.
Na'am.
Sai muka ciniki da shi.
Na'am.
Ina tsinta kaya na tara a hankali.
Na'am.
Ban san garin su ba.
Na'am.
To, yan kayan a hankali.
Na'am.
Shi ba rauni kuma ba wayo.
Ina sarki.
Kuma ba mu rubuta ba.
Na'am.
Amma abin da na sani, ni ina biyo shi 700.
Na'am, 700,000?
A'a.
Naira 700.
Naira 700.
Na'am.
Amma kuma kayan shi suna nan wa'anda ya tara. Na sa na ɗaure.
Ina sarki.
An shekara. Na rubuta.
Ina akbar.
Kayan shi suna nan.
Da kyau.
To kuma yanzu kayan shi in aka ƙara shekara, an yi shekara.
Na'am.
Shin ya zan yi da su?
Sai a sai da su a ajiye wannan kuɗi na kayan da zumma duk sanda Allah ya sa ya bayyana za a bashi, domin kada kayan su lalace sai zama ba su yi amfani ba. A sai da su a ajiye wannan kuɗi, duk sanda Allah ya bayyana da shi za a bashi, sannan kuma a ɗauki kuɗin a yi sadaka da su, a yi masa sadaka zuwa ga ruhaniyarsa. In ya rasu to kuɗin sun ishi gare shi, sai ka zauna da zumma cewa duk ran da Allah ya kawo shi to za ka biya shi wannan kuɗi. In bai bayyana ba to wannan kuɗi kai masa sadaka da su, Allah ya sarrafar da ladan gare shi.
Ni da ma na rubuta takarda saboda yara.
Eh to ai su ma an ka tafi zaka bar musu aiki su ta ajiyarsa kenan, ai ba zai yi ba, sai a sai da kayan. In an sai da su tunda har sun shekara, ai manzo sallama cewa kuɗin tsintuwa ma in suka shekara to ai sadaka da su ko mutum ya amfani da su, amma ya juri cewa duk sanda mai kuɗin ya bayyana za a biya shi, duk sanda ya bayyana zai biya shi, dan kada abin ya lalace. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara amana, Allah ya ƙara aminci, Allah ya riko da hannunmu, duk bukatunmu Allah ya biya, duk damuwanmu Allah ya ɗauke ta, duk halin da muke ciki Allah ya mana maganin sa, kowa da damuwarsa Allah ya biya masa buƙata, kowa da lalurarsa Allah ya yaye masa, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya amintar da mu, Allah ya tonar da mu lafiya, Allah ya ba wa ƙasar mu lafiya, Allah ya shiryi matasan mu, yaran mu Allah ya riko da hannunsu, Allah ka maimaita mana shekaru masu yawa cikin ni'ima da wadata da farin ciki da lafiya da arziki, saboda alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai mu karanta Fatiha ɗaya, salatul Fati uku, Allah ya maimaita mana. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب.